Oga Habib, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Hassana kamar za ta yi kuka ta kalli Habib ta ce, "Oga Habib, don Allah ka taimaka ka sakan min hannuna don Allah." Hassana ta faɗi maganar kamar za ta yi kuka. Habib sake make kafaɗa ya yi. Hajiya Turai kau tana nan tsaye jikin window tana kallon duk abin da ke faruwa tsakanin Habib da Hassana. Hajiya Turai ganin Hassana ta fara kuka akan Habib ya sake ta, shi kuma ya ƙi, ya sa ta fita da sauri ta zagaya ta shiga bedroom ɗin Habib ɗin. Habib ko ganin Hajiya Turai ya saki Hassana ya yi kan Hajiya Turai. Habib na isa ya riƙe Hajiya Turai yana jijjiga ta. Hajiya Turai bata san sanda ta fasa kuka ba. Ba wai jijjigar da Habib yake mata bace ta sa ta kuka ba. A'a, baƙin cikin yadda aka raba ta da ɗanta guda ne yake sa ta kuka. A ce wai ita ce yau Habib bai son gani, in har ya ganta sai dai yayi ta jijjiga ta. Hakan ya sa Hajiya Turai ta yi ta kuka. Habib kuma na ci gaba da jijjiga ta. Hassana ko ganin yadda Hajiya Turai ke kuka ya sa cikin tsoro ta nufi gurin da take, don ita ma tsoro take kar Habib ya yi mata yadda yake ma Hajiya Turai. Hassana na zuwa cikin tsoro da fargabar kar Habib ita ma ya yi mata abin da yake ma mahaifiyar shi. Hassana tana kuka ta riƙe hannun Habib tana cewa cikin kuka, "Oga Habib, don Allah ka sake ta, mahaifiyarka ce fa, ka bar ta." Hassana anshe Hajiya Turai ta yi daga hannun Habib ɗin. Hassana kama hannun Hajiya Turai ta yi ta zaunar da ita bakin gadon Habib tana cewa, "Hajiya, don Allah ki yi haƙuri ki bar kuka. Kin san Oga Habib ba zai miki haka ba cikin hankalin shi ba. Ki yi haƙuri don Allah, ki bar kukan Hajiya." Hajiya Turai da take kuka, dakatawa ta yi da kukan ta ɗaga kai tana kallon Hassana. Hajiya Turai ba tare da ta ce ma Hassana komai ba, ta tashi ta fita daga ɗakin. Hassana da kallo ta bi Hajiya Turai, sannan ita ma ta tashi ta bi bayan Hajiya Turai. Sai dai kafin ta fita, Habib ya yi saurin dawo da ita ta hanyar riƙo hannunta. Hassana kamar za ta yi kuka, ta kalli Habib ta ce, "Oga Habib, ka sakan min hannu don Allah, ina so zan tafi ne." Habib make ma Hassana kafaɗa ya yi. Duk yadda Hassana ta so Habib ya saki hannunta ƙi ya yi. Ƙarshe ta fashe da kuka. Haka Hassana ta yi kukanta ta gaji, daga ƙarshe ta yi shiru. Shi ko Habib, ko da ya ga Hassana na kuka, kallonta kawai yake, kuma har yanzu yana riƙe da hannunta. Hajiya Turai bayan ta koma falonta, kuka ta yi sosai, sai da ta gaji don kanta, sannan ta yi shiru. Ta tashi, ta koma falon Habib ɗin. Ta windo ta leƙa ta hango Hassana zaune da Habib kusa da ita, yana riƙe da hannun Hassana, kamar wata wadda ta yi mai laifi. Hajiya Turai kiran Hassana ta yi ta ce, "Hassana, ki zo yanzu." Hassana kallon Hajiya Turai ta yi da ke magana jikin windo ta ce, "Hajiya, tun ɗazu nake son tashi Oga Habib ya hana ni." Hassana ta faɗi maganar kamar za ta yi kuka. Hajiya Turai cikin sanyin murya mai cike da rauni ta ce, "Hassana, ki yi haƙuri kin ji? Don Allah, na san yanzu Bilya zai shigo." Hajiya Turai na faɗin hakan ta bar gun tana share hawayenta. Don sosai halin da Habib yake ciki yake damunta. Uwa uba kuma ganin yadda yake mata in ta shiga wajen shi. Wannan abin shi ke ƙara ɗaga ma Hajiya Turai hankali. Bilya ba shi ya dawo daga Zaria ba sai ƙarfe 3:15. Haka Bilya da Baba Lami suka jera suka shiga falon Hajiya Turai. Zaune suka iske ta kan kujera ta haɗa gumi. Bilya cikin tausaya ma halin da Hajiya Turai take ciki ya yi sallama a falonta. Hajiya Turai ɗaga kai ta yi tana kallon Bilya, sannan cikin sanyin murya ta amsa mai sallamar. Bilya da Baba Lami shigowa suka yi cikin falon suka zauna ɗan nesa tsakaninsu da Hajjaji Turai. Bilya kallon Hajiya Turai yayi ya ce, "Hajiya, ga Baba Lamin nan, bari in je in yi sallah a hanya ta sama." Bilya na faɗin hakan ya tashi zai fita. Hajiya Turai kallon Bilya ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Bilya, tun safe yarinyar nan na gurin Habib ya hana ta fitowa."
Don Allah ko za ka yi ma su Musa magana ku shiga ku fito da ita? Bilya cikin damuwa da faɗuwar gaba ya kalli Hajiya Turai ya ce, "Ok, bari in yi sauri mu je." Bilya na faɗin hakan ya juya ya fita daga falon. Bilya cikin tashin hankali ya nufi ƙofar da za ta sada ka da falon Habib. Ta window Bilya ya leƙa, don a tunanin shi ma yanzu Habib ya yi ma Hassana illa. Don har yanzu bai manta wujijjigar da Habib ya yi ma Hajiya Turai ba. Tom, ita da take mahaifiyar shi ma, bare kuma wata Hassana da tun lokacin da abin ya same ta da ƙyar aka ƙwace ta a wajen shi. Bilya na maganganun zuci ya isa ƙofar. Ta window Bilya ya leƙa, da yake windon a buɗe yake. Zaune Bilya ya hangi Hassana da Habib da ke riƙe da hannunta katakam, kamar irin yana tsoron za a ƙwace ta. Ajiyar zuciya Bilya ya yi ganin Hassana lafiya ƙalau. Hassana ko zaune take sai zazzare ido take kamar wadda ta yi ƙarya asirinta ya tonu. Bilya komawa yayi ya je bakin gate ya kira Musa. Musa yana ɗaya daga cikin masu gadin gidan. Bilya na zuwa kusan mamayar Habib suka yi, amma da ƙyar suka iya ƙwace Hassana daga hannun Habib. Hassana ko ganin Allah ya taimake ta ta kuɓuta daga hannun Habib da saurinta har tana tuntuɓe wajen rugawa side ɗinsu. Bilya ko suna ƙwace Hassana suka yi sauri suka rufe ƙofar suka bar Habib shi kaɗai. Hajiya Turai ko bayan fitar Bilya, kallon Baba Lami ta yi ta ce, "Baba, barka da zuwa, ya hanya? Ki yi haƙuri Baba, za ki ce ban neme ki ba lokacin da Habib ya kore ki, sai yau da buƙata ta taso. Baba, don Allah taimako za ki min kamar yadda kika yi min kafin mutuwar mahaifin Habib." Baba Lami kallon Hajiya Turai ta yi, don duk bata gane ta kan zancen nata ba. "Hajiya, ina ji, wani irin taimako zan baki?" Shiru Hajiya Turai ta yi, tana tunanin ta inda za ta fara yi ma Baba Lami bayani. Sannan zuwa can ta ce, "Baba, Habib ne bai da lafiya, kuma ciwon nashi kamar hauka. Dan Baba Lami, yanzu ko ni ban isa in je ɗakin Habib ba. Sai yarinya ɗaya a gidan nan, dan yau ma ita aka ba abin breakfast ɗin shi ta kai mishi. Amma cikin ikon Allah ita bai mata komai ba." Baba Lami kallon Hajiya Turai ta ce, "Hajiya, to ai ko idan haka ne akwai alamar tambaya a jikin yarinyar nan. Wace yarinyar ce?" Hajiya Turai kallon Baba Lami ta ce, "Yarinyar da ya kore ki ke da Bilya a kanta." Shiru Baba Lami ta yi, sannan ta ce, "Hajiya, wai meye musabbabin ciwon ne? Ko ko sai dai kuka wayi gari kuka gan shi a haka?" "Eh tom Baba Lami, maganar ce na da mamaki da kuma ɗaura kai. Wato Baba Lami, na je ɗakin Farida, sai na ji tana waya da Hajiya Murja tana cewa ita yanzu abin da ke damunta yarinyar da ciwon ya riski Habib da tana wajen. Yanzu da ita zai riƙa yarda ba ita ba. Tom da yake a speaker wayar take, sai na ji ita Hajiya Murja na cewa, 'Farida, kuma kin tabbata kin bashi tea ɗin ya sha?' Farida ta bata amsa da eh. Tom shine fa ta ce wai ta binciko mata sunan yarinyar da ciwon ya samu Habib a gabanta." Shiru Hajiya Turai ta yi, sannan ta ci gaba da cewa, "Tom Baba Lami, kin ji abin da ke faruwa. Don Allah ki taimaka min kamar yadda kika yi min lokacin da mahaifin Habib na da rai." "Kar ki damu Hajiya, insha Allah. Mu bari sai gobe tunda yanzu yamma ta yi." "Tom, Allah ya kai mu goben lafiya," cewar Hajiya Turai. Ɓangaren Hassana ko yanzu haka kwance take tana mamakin da Oga Habib bai yadda da kowa ba, bai yadda da kowa ya shiga inda yake ba sai ita. Abin da ya ƙara ɗaure ma Hassana kai, har mahaifiyar shi ma ta ga bata isa ta shiga inda yake ba. Nan dai Hassana tana tunane-tunanenta bacci ya kwashe ta, tunda dama ba sallah za ta yi ba. Bilya ba shi ya ƙara shiga fat ɗin Hajiya Turai ba sai da ya yi sallar magariba sannan. Zaune Bilya ya iske ta kan sallaya ta yi tagumi. Hajiya Turai na ganin Bilya ta ce, "Yauwa Bilya, dama maganar ka nake yi a zuci yanzu haka. Kamar ka san ganin ka nake son yi. Ɗazu da na ce ma ka bi min bayan Farida, ya aka yi ne?" "Hajiya, kamar yadda kika yi tunani, Sanat Yogurt ta je." Tana zuwa suka haɗu da supervisor gun.
Bayan sun gaisa ne, da yake sun san juna, tom shine Farida ke tambayar supervisor sunan wadda Habib ya riƙe ma hannu lokacin da lalurar ta same ta. Don a cewarta ga supervisor ɗin ke kika aiko ta, wai kina zargin Hassana. Tom nan dai ta faɗa mata sunan Hassana. Shiru Hajiya Turai ta yi sannan ta ce, "Bilya, don Allah ka taimaka ma Habib, ka kai mishi abinci ko ta window ne. Don ni wallahi tsabar ruɗewa na manta ko na rana ban bashi ba." Bilya amsar abincin yayi. Ya je ya zura ma Habib shi ta window kamar yadda Hajiya Turai ta ce. Sai dai abin da ba su sani ba, Habib ko kallon abincin bai yi ba. Washegari Hajiya Turai da Baba Lami da wuri suka yi sammakon zuwa Zaria, inda Bilya ne zai kai su. Bayan sun fito ne Hajiya Turai ta leƙa ta window tana kallon Habib zaune yake inda ya saba zama. Hajiya Turai ganin abincin jiya ta yi yadda aka kai shi yana nan a haka. Hajiya Turai Bilya ta kira ta nuna mashi ta ce, "Bilya, ka ga abincin jiya Habib bai ci ba." "Eh wallahi Hajiya, ni ma haka na gani." Shiru Hajiya Turai ta yi, sannan ta kalli Bilya ta ce, "Bilya, ku jira ni a mota kai da Baba Lami, ina zuwa." Hajiya Turai side ɗin ma'aikatan gidan ta je. Wata daga cikin masu yi ma Hajiya Turai aiki Hajiya Turai ta aika ta kira mata Hassana. Hassana ko lokacin tana kwance tana baccin safe. Binta ta shigo ta tada Hassana ta ce, "Hassana, ki tashi, Hajiyar Oga Habib na waje tana jiran ki." Binta na faɗin hakan ta juya ta tafi ba tare da ta tsaya ba ta ji amsar da Hassana za ta bata. Hassana ko tashi ta yi ta fita tana mai addu'ar Allah ya sa Hajiya Turai ba abinci za ta kuma cewa ta kai ma Habib ba. Hassana na wannan tunanin ta isa inda Hajiya Turai ke tsaye tana jiran fitowar Hassana. Hassana har ƙasa ta tsugunna ta gaida Hajiya Turai tare da tambayar ya mai jiki. Hajiya Turai cikin sanyin murya ta ce, "Lafiya ƙalau Hassana. Don Allah taimako zaki min na ƙarshe." Hassana cikin girmamawa ta ce, "Ina ji Hajiya." "Hassana, don Allah abinci zaki taimaka min ki kai ma Habib. Tun abincin jiya da kika kai mai har yanzu bai ci komai ba. Jiya da na sa aka kai mai na dare, yanzu haka abincin na can bai ci ba. Don Allah Hassana, ga abin breakfast ɗin shi can, don Allah ki je ki kai mai." Shiru Hassana ta yi, sannan ta ce, "Tom Hajiya." Hassana tashi ta yi ta nufi side ɗin Hajiya Turai ɗauko breakfast ɗin Habib. Hajiya Turai a mota ta samu su Bilya suka kama hanyar Zaria. Hassana na tafiya zuwa ɓangaren Habib tana tambayar kanta, wai me yasa ni Oga Habib baya duka na? Don a yadda na lura kowa ma duka yake. Kuma meye dalilin shi ne na hana ni fita da yake yi? Hassana shiru ta yi don bata san mai amsa mata tambayoyinta ba. Hassana ta window ta fara leƙa Habib. Kwance ta hango shi kan kafet ya yi kwanciyar rubda ciki. Kallon yadda Habib yake ta yi sai ta ga kamar ya ji sauƙi. Don a yarda ta gan shi babu yadda za a yi ka ce wai wani abu na damun shi. Buɗe ƙofar ɗakin Hassana ta yi ta shiga. Habib na jin alamun shigowar mutum ya tashi da sauri ya yo kan Hassana. Don sai da Hassana ta ji tsoron ganin yadda ya yo kanta. Amma kuma yana zuwa inda take sai ya kamo hannunta ya ida shigo da ita falon. Hassana bayan ta zauna kallon Habib ta yi ta ce, "Oga Habib, ga abin breakfast ɗinka." Hassana ta faɗi maganar tana miƙa ma Habib kunun gyaɗa. Habib amsar kunun ya yi, kafin ka ce me ya shanye shi tas. Hassana kallon Habib ta yi ta ce, "Oga Habib, in ƙara ma?" Habib kallon Hassana kawai yake, amma ba bakin magana. Hassana ganin ba magana zai mata ba, ya sa ta kuma ƙara mai kunun ta miƙa mishi. Habib amsar kwaf ɗin ya yi, ya kuma ɗagawa ya shanye tas ya miƙa mata. Hassana amsa ta yi tana mai tsananin jin tausayin Habib ɗin. Mutumin da komai nashi a natse yake yi, wai a ce yau shi ke irin wannan shan kunun. Hassana ƙara ma Habib kunun ta yi. Nan ma ya ɗaga kai ya shanye shi tas. Lokaci guda ya aje kwaf ɗin. Bayan Habib ya gama shan kunun ne Hassana ta tashi da niyyar ta tafi. Amma Habib ya riƙe ta ya hana ta tafiya kamar jiya. Hassana cikin sanyin murya Kamar an ce mata Habib ɗin jinta yake, ta ce, "Oga Habib, don Allah ka bar ni in tafi, zan yi wanki ne." To masu sauraro, bari mu dakata a nan.